Tsibirin Samudawa.
Sabon shiri wanda ya sha bamban da fina-finan baya.
Shiri ne mai sarƙaƙiya kuma mai dogon zango.
Maza a gaya wa zarata cewa kowa ya shirya.
Tsibirin Samudawa.
Ya zama dole ku sa ido akan duk wani abu da maƙiyanmu za su yi.
Ta ya aka kika san haka bayan ke da kanki kin gaya min cewa ba shi bane?
Abin da ban mamaki.
Dan Allah kai aure kai kashe na riƙe ka.
Kuna da wata madogara.
Ta ya kake ganin za mu kare kanmu?
Yanzu ba za ki iya sheke ni ba.
Ka ga wukan nan? Wuka ce ita ta musamman.
Tsibirin Samudawa. Baba!
Mai gida, in dai akan wannan aikin ne ni koyaushe a shirye nake. Ni ma a shirye nake dan wannan. Abin da nake buƙata kawai shine izininka idan har babu matsala. Kawai ni yanzu zan tafi don gabatarwa.
Me yasa? Yallaɓai, wata yarinya ce.
Yarinya?
Eh, yallaɓai.
Kai yaro, babu wata yarinya a nan wajen.
Amma ta yaya za a yi? Kiki ce ni zan yi wannan?
Kwarai.
Tsibirin Samudawa.
Ka gama kewaye-kewayenka a ƙarshe kuma kana kan teburi na ne.
A'a, ba kamo da aka yi ba. Taimako na zo nema, Kumba ne wanda nake nema.
Ni ne Kumba. Ni ne Simba.
Kai la'ananne, ko da kai ne Kumba, wannan tsibirin nawa ne. Menene abin da ya kawo ka nan wajen? Nan tsibiri na ne. Nawa ne.
Tsibirin Samudawa yana nan tafi.
Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni?
Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Ni za ka yanka?
Izuwa waƙoƙi.
Bana yanayin kare, sana'a ta akwai tsari, jama'a mu rage buri.
Ga fina-finan Hausa.
Zuwa yau. Abu Hassan ne da jama'arsa. Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai.
Gajerun wasannin barkwanci.
Ni ne shugaba ne.
Duk wannan tarin nishaɗi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
George! Jai Hind! Jai Hind!
Ba zai taɓa yiwuwa fa mu ƙyale tura wannan su ci gaba da mulkan mu ba. Zaluncin nasu yayi yawa. Tiya za su mai da mu tamkar wasu awakai bayan duk abin da suke takamar da shi a ƙasar mu suka sata.
Wannan lokaci ne da za mu ƙara da Indiyawa, mu kafa tutar daular mu a garinsu. Kada ku bar sojan su koda guda ɗaya da rai, ku kashe su da 'ya'yansu da matansu, sannan ku ruguje gidajensu.
Wannan yaƙin ba zai ƙare ba har sai mun shege ku gaba ki ɗaya. Bastard!
Shut up! Kada ku taɓa tunanin duk yawan sojojinku zai sa mu ji tsoronku. Za mu yaƙe ku da ƙarfinmu da zuciyoyinmu har zuwa lokacin da numfashinmu na ƙarshe zai fita. Kai ne ka fito yaƙi domin ka koma gidanka daƙiƙi. Ya! Ko kuna so ko ba kwa so, Indiya sai ta zama ƙasa mai zaman kanta. Ko da gabaki ɗaya mu za mu ƙare. Ba mu fito don mu koma ba.
Jai Hind! Kwatar 'yanci, sabon kaftin da kamfanin Sultan masu murmuda.
Tabbas idan ka jajirce ka yi haƙuri a rayuwa, komai yawan maƙiyanka, kuma komai ƙarfin da suke da shi, za ka yi nasara.
Idan an ban maka rai don ka rayu, to tsawon yaushe ne za ka yi a raye? Ai numfashina shine duniyata. Shin wahala ce kaɗai ke sanya hawaye? Duk jin daɗin da duniya ta baka, ka iya zaman maka kunci nan gaba. Wannan ne dalilin nisanta ta. Shin me ya faru ne? Ko waye abokin gabata ban sani ba. Amma koma waye, dole yaro zai rayu kan mutuwarsa. Jina jina!
Gwamarzo hargaji!
Ka fita da ce!
Fafatawa, rugugi, saburbada, mazga sambada, tarnaƙin rugujin gomarzan ƙarfin madaka, ɗaukar fansa da neman bahasi bisa hanyar ganganci, duk ashiri mai suna
Jina jina! Jina jina!
Yana nan tafe daga kamfanin Dela Film Studio.
Babu shakka ke ce jarumar da ba taɓa kamata ba. Saboda haka a yanzu ya zama dole ki zama sarauniya. Mace ce za ta mulki yankinmu na yammaci. Idan muka bari haka ta faru, babu shakka wannan shine mafi girman kaskanci a yankinmu, kuma duniya dariya za ta yi mana.
Na zo ne na sanar da ke cewa shugabanninmu ba su yarda da tsarin kece za ki zama sarauniya ba.
Su ne za su tsara mana abin da za mu bi? Zan yi abin da mutane na suke so, kamar yadda sarauniyar ku take yi.
Mi duk abin da za mu yi wajen sa ta miƙa wuya.
Ba za ta taɓa miƙa wuya ba, ba mu da wata hanya da za mu iya tilasta ta face mu yaƙe ta ta ƙarfin tsiya.
Suna mugun shirya kanki, sarauniya.
Ina sanar da dukkan abin da suke shiryawa.
Ki yarda da shawara ta, kada ki jaza mana bala'i, Manu.
Ba Manu ba, ka kirawo ni da Rani sarauniyar Jansi. Za mu yi yaƙi tun daga farko har zuwa ƙarshensa.
Sun kashe duk jarumanmu.
Ai ba dole sai da maza ba.
Wai da gaske kina tunanin matan nan za su yi miki yaƙi kamar yadda maza suke?
A'a, za su yi ne sama da yadda maza suke yi. Ku sani mun rasa da yawa daga cikin ahalinmu, iyayenmu, ‘ya'yanmu, ‘yan uwanmu da ƙawayenmu. Mutuƙar muna son nasara, dole sai mun haɗe kanmu ya zama ɗaya. ‘Yanci!
‘Yanci!
Wai da mata ta zo za ta yaƙe mu, za su sha azaba.
Ba iya mace bace kawai a gona. Masoyiyata ce.
Har har Made!
Ƙarshen jinin Bahubali! Sabon kafce daga kamfanin Sultan Masa Barbara.
Ana kasuwanci da dillancin wannan fim a kamfanin GY Movietone.
Ina kuke ɗalibai masu son turanci ya zauna a bakinsu da kuma masu son koyar turanci da ƙa'idojinsa da kuma fitar da kowace kalma a kan ƙa'idarta kamar su verb, noun, adjective, adverb, preposition, singular and plural da dai sauransu. To ga dama ta zo cikin sauƙi.
Gaskiya fa yaron nan yana da kyau nuna maka ko ni wane ne. Tunda nai na ga alamun cewa sai zan yi wa kake sai ka ce wani abubuwa ka sani, to maka san ko ni waye ba ko.
Turanci aka turo muka koya mana.
I know how to speak English.
I know present and I know past tense, then I know future. Sai me ma, wallahi na manta, turancin nawa ne bai kwari ba.
Turanci kake son koya? To ga hanyar koya cikin sauƙi. Littafi ƙwaya ɗaya mai ɗauke da kalmomin turanci har guda 5,000, wato 5000 words, wanda shahararren marubucin nan wato Zakari M. Ahmad ya rubuta. Shahararren littafi ne wanda aka daɗe ana jiran fitowarsa. Yanzu ya fito kuma a cikin farashi mai rahusa. Ba ga iyakai ba kwarkwar sinu. Duk mutumin da yake son iya turanci ko yake so turancinsa ya kwari, kai ko mangwafa kake son zama a fagen iya turanci, to ga Dr. Zakari ya kawo maka littafin da ya dace da kai, 5000 words.
Tabbas wannan littafi zai taimaka. Jinjina ga Zakari M. Ahmad.
Ana iya samun wannan littafi mai suna 5000 words a kasuwanni da ke ko'ina a faɗin Najeriya, ko kuma wajen sai da littafi mafi kusa da kai, ko kuma kai tsaye ka zo kasuwar 'yan littattafai da ke kasuwar Kurmi a Kanon Dabo, ko kuma ka kirawo lambar wayanmu kamar haka: 070 35 32 42 21.
Ko kuma 090 37 61 58 da kuma 32. 5000 words.
Littafin koyon turancin da babu kamarsa.
Tufafin aikina ya ƙawata da lambobin yabo da yawa, sai dai yana ɗauke da wani baƙin shati guda ɗaya. Babu wanda ya san ko shi waye. Ba wanda ya san inda yake, abu ɗaya da muka sani shi ne sunansa. Shedan. Kana ƙoƙarin kamo shedan, shi ma yana ƙoƙarin kamo ka. Kodumo oba.
Google zai iya baka amsar komi, amma san ban da wannan. Alhini mafi girma a rayuwata.
Wani yaro ne haka Shana ta samo wa kanta, suburbuɗan mutane yake ba ƙaƙƙautawa. Sai dai zuciya zinare gare shi.
Yalla bai ka samu an kwaka jani, akwai karsashi a hakan.
Har magarkama fa ya shiga, amma zuciya zinare gare shi.
Daga safiya zuwa yanzu yare sama da tara fa yalla bai.
Hinin? Guy, I wan go PP abeg.
Tun nan kawai abin da yake cewa shine, wai samsam babu karsashi a yin Hausa.
Me shi wannan karsashin?
Akan wannan karsashin naka kenan zaka iya kasada da rayuwar kowa?
Rayuwa san babu citta inda aka ce ba karsashi. Haba.
Ni kaina a matsayin kamili aka haife ni. Amma kuma sai na zo bana jituwa da kamalar. Zan ga wannan wani shaidan din ne da ya fi ni. Zan ko gan shi.
Kada ka tsananta tunani a kaina. Za a iya sona a fahimce ni shi ke gagara.
Farmaki.
Da fatan da gaske kuke kun shirya.
Yana nan tafe.
Kasuwanci daga Ahmad JSD Investment.
Idan an ban maka rai don ka rayu, to tsawon yaushe ne za ka yi a raye? Ai numfashina shi ne duniyata. Shin wahala ce kaɗai ke sanya hawaye? Duk jin daɗin da duniya ta baka, ka iya zaman maka kunci nan gaba. Wannan ne dalilin nisanta ta. Shin me ya faru ne?
Waye abokin gabata ban sani ba. Amma koma waye, dole yaro zai rayu kan mutuwarsa.
Jina jina!
Gomarzo har gaji.
Ka fita na ce!
Fafatawa, rugugi, saburbada, mazga sambada, turnikin rugujin gomarzan ƙarfin madaka, ɗaukar fansa da neman bahasi bisa hanyar ganganci. Duk ashiri mai suna
Jina jina!
Jina jina!
Yana nan tafe daga kamfanin Dela PM Studio.